Zina bashi ce kashi na 39. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Yanzu za mu ɗora. Kada ku manta, idan wannan ya ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da farko da Musaddiq ya yi tunanin shi ya ƙura wa ido, amma da ya ga ba shi yake kallo ba, da sauri ya juya baya. Tana tsaye tana miƙa kafin ta ƙaraso gurin. Ko ya kawo kansa ne? Ta faɗa tana wani rangwaɗa. Tana ƙarasawa inda yake, wai ita 'yar bariki, ai kuwa ya wanke fuskarta da mari. Kai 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 kai, ni ka mara ko za ki rama ne? Ya faɗa a fusace tare da kallon Musaddiq. Yanzu ma ita ce ta kawo yarinyar gidanka? Look Habib, ni fa ganin ka ne a damuwa, na so in fidda kai, domin na san mace matsalar ka. Kaga Musaddiq, ya isa haka. Ba na son jin wata magana daga bakinka, kuma ƙarshen alaƙar mu ya zo. Juyawa ya Musaddiq na ta masa magana, amma ina, tuni ya yi gaba. Yana shiga mota ya mata key, yana cikin tafiya ya tura wa Jalila text message, sannan ya ajiye wayar, kai tsaye gidansa ya nufa. Mai gadi ya buɗe masa gate, ya shiga da motar ya faka tare da fitowa, sannan ya ƙwala wa mai gadi kira. Yallaɓai, gani, ko waye ya zo ka ce bana nan. Kada ka yarda wani ko wata su shigo min gida. An gama, ya faɗa sannan ya shige ciki. As usual, kwalba ɗaya ya ɗauka da ƙwayoyi guda shida ya watsa a baki, ya kora da ruwan giya. In har ransa zai ɓaci, to dole sai ya bugu yake samun sukuni. Tana zaune kusa da Umma dan lokacin ta bar ɗakin Aziza ta koma inda aka sauke 'yan Yola. Message ɗinsa ta ga ya faɗo wayarta. Jalila, idan har da gaske kina ƙaunata, na shirya aurenki. Ina so ki bani dama in turo. Wani sanyi ta ji a ranta, ta miƙe daga cikin mutane ta fita can corridor ta kira lambar Habib. Sai dai aka yi rashin sa'a, har sau biyu tana kira bai ɗaga ba, don haka ita ma ta tura masa saƙo. Komawa ta yi ta zauna, Baba ya kira a wayarta, ta ɗaga. Baba, ina yini? Lafiya lau, kun iso ko? Eh baba. Ba ga zuwan mu ba? Ban gani ba, yanzu kuna ina ne? Muna cikin gida tare da su Umma, duk muna tare. Ok, to ku fito falo ku gaisa da Muhasin, ku yi masa gaisuwa. Miƙewa ta yi tare da faɗin ga mu nan. Tana katsewa ta faɗa Rukayya saƙon Saifullahi. Shi yasa na ga kin miƙe da sauri kenan. Wallahi anty, kin mayar da ni kamar wata kakarki. Murmushi dai sannan suka wuce. Suna shiga falo ta tarar da 'yan Yola maza, sai Muhasin ɗin da yake zaune a kujera kusa da Saifullahi. Ina wunin ku? Lafiya lau. Ya ƙarin haƙuri. An gode Allah, Allah ya ji ƙanta da rahama, ya sa can ta fiye mata nan. Amin ya rabbi. Muhasin, wannan ita ce Jalila? Kallonta Muhasin ɗin yayi, tabbas ita ɗin kyakkyawa ce, sai dai kuma a yanzu ba ya da wata nutsuwa. Wannan kuma yayarta ce mai sunan mahaifiyarku. Kai kawai ya gyaɗa, ku tashi ku tafi. Ya furta, su kuma suka miƙe. Amma fa Muhasin ɗin nan kyakkyawa ne, ya fi Habib kyau. Kyan fuska ai ba shi ba ne kyawun hali anty. Ta faɗa sannan ta yi sauri ta wuce abinta. Muhasin miƙewa ya kalli Saifullahi, Baba, zan je asibiti duba Sadiya. Wace ce ita? Shiru ya ɗanyi kafin ya ce ita ce, ok matarka? Ba ta lafiya dama? Eh, ba ta da lafiya, ya furta yana sauke kai ƙasa. To ai ba ma bari ka tafi kai kaɗai ba. Don haka bari mu je tare, ya furta yana miƙewa. Baffa, bari na je na raka shi asibiti, iyalinsa ce babu lafiya, ya faɗa sannan suka masa fatan alkhairi, fatan samun lafiya. Saifullahi shi ya yi driving da motar Muhasin ɗin, domin Muhasin ɗin bayi da ƙarfin yin hakan. Tabbas Ruƙayya mutuniyar kirki ce, kuma na ji mutuwarta sosai. Ajiyar zuciya Muhasin ya sauke ba tare da ya ce komai ba. Mun yi rayuwa cikin aminci, amma sai Allah ya ƙaddara ba ni ne mijin ba. Allah ya ji ƙanta da rahama, ya sa mutuwa hutu ce a gare ta. Ya furta a sanyaye, sai lokacin Muhasin ya furta amin. Sun isa asibitin, kuma su Umma ba su nuna masa komai ba saboda yanayin da suka gan shi. Tabbas mutuwar mahaifi abin a tausaya masa ne. Ya ƙarin haƙuri, Umma da Inna suka faɗa. Mun gode Allah, Muhasin ɗin ya furta a sanyaye. Ya jikin nata, Baba Saifullahi ya faɗa. Jiki da sauƙi, ɗazu ma ta farka, kuma sai kanta ne kawai da ta ce yana ciwo, sai kuma jininta da har yanzu bai sauka ba. Allah ya bata lafiya, cewar Muhasin. Amin ya rabbi. Jikin gadon ya ƙarasa, gaba ɗaya ta yi fari sal, ta rame sosai. Sun ɗan daɗe amma ba sosai ba, sannan suka yi sallama. Sai lokacin Muhasin ya ba wa Umma namba tare da faɗin idan suna buƙatar wani abu a kira shi. Ɓangaren Habib kuwa sai gab da Magrib ya farka. Wanka ya fara yi kafin ya samu ƙwarin jikinsa. A nan ne ya ga saƙon Jalila. Habib, na gode da wannan albishir. Sai dai yanzu ina Kaduna.
'Yar uwar mahaifina ce ta rasu. Subhanallahi, ya furta yana ƙara karanta saƙon. A take ya kira ta saboda ya ga missed calls ɗinta. Ya mata ta'aziyya, sannan ya ce mata insha Allah zai shigo Kaduna ya musu ta'aziyya. Yana fitowa daga side ɗinsa ya ga Daddy zaune kan kujera tare da wannan matar tashi mai kama da marƙar lema. Wai mai kama da marƙar lema, kai jama'a. Kamar bai ma gansu ba haka ya zo zai wuce. Kai Muhsin, ya furta a fusace. Juyowa yana kallon Daddy ɗin. Ba ganni ba za ka wuce? Ban gani ba, ya furta a daƙile. To ka dawo za mu yi magana. Komawa ya zauna bai ce komai ba. Habibti, wannan shine babban ɗana, ya faɗa yana kallon matar. Ok, shine Muhsin kenan. Eh, Muhsin, wannan matata ce, kuma ita ce za ta maye gurbin mahaifiyarku. Ita ma neman inda za ta tsira take. Me kake nufi da hakan? Ina nufin ni a gurina ba ta fi Fa'iza ba. To ko ka so ko kar ka so, matar ubanka ce. Daman na lura kwana biyun nan sai wani shan ƙamshi kake yi. Tun da na zo na fuskanci hakan. Daddy, a halin yanzu abu ɗaya ne ya rage ka faɗa a kanmu, shine ka ce ka yafe mu a matsayin 'ya'ya. Tun ina ƙarami na fuskanci ba ka son Mommy ko kaɗan, kuma har ta koma ga mahaliccinta ba ta taɓa jin daɗin zama da kai ba. A yadda ta faɗa, tun tana watan farko na amarci ta yi bankwana da farin ciki. Ya miƙe tsaye sannan ya ci gaba da cewa, don haka ni a yanzu babu abin da za ka yi ka burge ni, Daddy. Na san ƙarshen magana ka ce mu bar maka gida. To na san haka za ta iya faruwa saboda ba mu da wani farin jini a gurinka, musamman ma ni. Har zai wuce ya ji shashsheƙa, yana juyawa ya ga Aziza ce ta fito. Kawai wucewa ya bar falon. Aziza har za ta juya Daddy ya yi mata magana, a hankali ta ƙarasa falon ta zauna. Gani, ta furta a sanyaye. Wannan ita ce Aziza ba? Jin haka ya saka ta ɗaga ido ta kalle ta. Ita ce, Daddy ya faɗa. Aziza, ki faɗa min menene ke faruwa kuma ina Fa'iza? Kuka Aziza ta fashe da shi. Da sauri ta tashi ta ƙarasa kusa da ita tare da dafa ta. Ki haƙuri Aziza. Mutuwa tana kan kowa kuma addu'ar ku take nema a yanzu ba kuka ba. Sai da ta yi mai isarta sun kasa hana ta saboda sun yi rarrashi, amma ta ƙi ta daina. Bayan ta gama Daddy ya sake yi mata tambayar. Daddy, ni ban san ina ta yi ba. Na san dai sun samu saɓani da Mommy, ta bar gidan, amma daga nan bata sake dawowa ba. Hasali ma bata san Mommy ta rasu ba. Amma doctor ya faɗa min aljanun Muhsin ne suka taɓa Ruƙayya. Ba gaskiya ba ne Daddy, domin ya yi baya da wasu aljanu. Hasali ma ya samu lafiya. Muhsin kuwa yana fita kai tsaye asibiti ya nufa. Sun kira cewa an sallami Sadiya daga asibiti. Ko da ya isa har ma sun gama haɗa komai. Bayan an shigar da komai cikin mota sai suka yi wa Sadiya sallama. Ban gane ba Umma. Sadiya, Gaya za mu koma tunda kin samu lafiya ko? Amma Umma kuma ai sai ku bari mu je can kafin ku tafi. A'a Sadiya, za mu zo wani lokacin. Duk bata ji daɗi ba, kuma shi Muhsin sam ya ƙi saka baki. Bata so ba, amma haka ta shiga motar suka bata Jiniyo suka tafi. Yana cikin driving ta ɗan kalle shi ta ga fuskar nan a haɗe tamau. Ya ƙarin haƙuri. Kamar ba zai amsa ba sai kuma daga baya ya ce da godiya. Allah ya jaddada rahama a gare ta. Bakinsa da ya motsa kaɗai ta gane ya ce amin. Har suka je gida babu wanda ya sake magana. Suna sauka daga mota ita kuma Jalila ta fito tana waya da Habib. A lokacin yana faɗa mata gashi nan gab da shigowa Kaduna. Daman ita bata tafi ba, domin Baba Saifullahi ya ce ta jira har sai ta ɗan kwana biyu sannan ta koma Kano. Ya ƙura mata ido yana kallon ta. Karo na farko da ya ga mace ya ji yana so tun bayan da ya samu wannan ciwo. Duk da daman tun kafin ya ganta, Baba Saifullahi da Momi sun yi alƙawarin bashi ita. Sai ta gama wayar sannan ta ƙarasa, yayi sannunku da dawowa. Yauwa Jalila, ya gidan? Lafiya lau. Antinmu sannu, ya ƙarfin jikin? Da sauƙi, Sadiya ta furta. Ta kuma fara mamakin yadda Muhsin ya haɗe mata rai, amma kuma yanzu gashi ya saki fuska a gaban Jalila. Ita Jalila sam bata kawo komai ba, haka ta taya su ɗaukar kayan suka shiga ciki. Daman tuni Zaliha da Dije sun gyara ko'ina. Ɗakin ko'ina tashi yake da ƙamshin turarukan wuta. Kai tsaye bedroom ta nufa, ta zauna a kan gado sannan ta karɓi Jiniyo. Cute da shi, masha Allah. Murmushi Sadiya ta yi, sannan Jalila ta zauna. Ya ƙarin haƙuri? Ji ta gabanta ya faɗi, sai kuma ta amsa mata, an gode Allah. Allah ya yi mata rahama. Amin. Baki san ni ba ko? Kai ta gyaɗa alamar e. Sunana Jalila, kuma ni ɗiyar cousin ɗin marigayiya ce. Allah sarki, cewar Sadiya. Ke kuma matar yaya ko? Murmushi ta yi, saurayina zai zo ta'aziyya. Ko zan iya saukar shi a nan falon farko tunda na kamar can part ɗin har yanzu da mutane? Ba komai, za ki iya saukar sa. Thank you. Bari na je na shirya. Bayan wasu mintuna, masu sauraro, Habib fa zai zo, ga kuma Sadiya.
Me kuke tunanin zai faru? Mu je zuwa. Tana ƙarasa jikin motar ya fito. Barka da zuwa, ta faɗa cike da kunya. Barka dai, daman nan ne gidan 'yan uwan naki? Ya furta yana ƙara kallon gidan. Eh, nan ne, ko ka san gidan? Kai kawai ya girgiza tare da faɗin, ya ƙarin haƙuri. Mun gode Allah. Ta faɗa tare da cewa mu shiga daga ciki. A'a, na yi tunanin za mu je ko park haka. A'a haba Habib, na faɗa ma kowa za ka zo, kuma na shirya zuwanka a nan. Kuma sannan ka ce min ba za ka shiga ba? Baya so ya ce mata ba zai shiga ba, kuma baya so ta fuskanci wani abu. To shikenan, mu je. To mu je, ta furta tana murmushi. Ganin ba wancan side ɗin ba ne ya saka ya ɗan ji sanyi a ran shi. Tab, baka san side ɗin Sadiya za ka shiga ba kenan. Zama ya ƙayataccen falon Sadiya wanda yake ta ɗaukar ƙamshi. Sannu da zuwa, ta sake faɗa. Tashi ta yi ta nufi kicin, inda a nan ta ajiye duk wasu abubuwa da ta tanadar masa. Ta ɗauko ta dire a kan center table sannan ta ja shi gabansa. To bismillah, ta faɗa tare da buɗe Five Alive ta tsiyaya masa a cup. Na san ka kwaso gajiya. Wallahi kuwa, kuma ba daɗewa zan yi ba. Ba, amma ai ba mu yi haka da kai ba. Kin ga ai ba zuwan daɗi ba ne ba ya kawo ni. Gaisuwa na zo yi maki. Duk da haka, ta faɗa tana ɗan ɓata rai tana turo baki. Calm down. Ni fa ba cewa na yi ki fushi ba. Sai da ya ci abinci suna cikin hira ta ce, bari na kira maka antin ku gaisa. Ji yake kamar ya ce mata kar ta kira. Ya san dai Aziza ce za ta kira. Bata ma jira me zai ce ba, ta yi sauri ta tashi ta nufi ciki. Sadiya tana gaban mirror tana saka ɗan kunne. Bayan ta yi wanka, sanye take cikin wani material mara nauyi. Yawwa anti, yana so ya maki ta'aziyya. Kallonta ta yi tare da cewa, ni kuma? Eh mana, ba yayan naku ba? Ai baya nan, yana can part ɗin. So nake sai kun gaisa sai na kai shi can. Da kin san bani da wata daraja a gidan nan, da baki ce in je a yi min gaisuwa ba. Ta furta a ranta. Anti please mu je. To, ta furta, sannan ta miƙe ta ɗauki gyale. Jalila ta yi gaba, ita kuma ta bi ta a baya. Yana danna waya suka shigo. Ga antin tawa. Ya ɗago sai ganin Sadiya yayi, ji ya gabansa ya yi mummunan faɗuwa. Ita ma ganinsa abin ya ɗaga mata hankali. Sai dai ganin Jalila ta juyo ya saka ta yi murmushin yaƙe. Zama ta yi a kujera tana kallonsa kafin ta ce, ina wuni? Lafiya lau, ya haƙuri da godiya. Allah ya ji ƙanta da rahama. Amin ya rabbi. Anti, wannan shine wanda zan aura. Ya yi ko? Eh mana, ta furta a sanyaye. Na gode. Miƙewa ta yi, sai dai kafin ta bar gurin, Mahasin ya shigo. Habib ɗin da yake yana facing ƙofa, ganin Mahasin da ya yi, ya saka ya miƙe. Mene ya kawo ka gidana? Ko biyo ta kai ka ƙara lalata ta a gidan mijin nata? Jin haka ya saka Jalila miƙewa tsaye cike da mamaki. Jalila da mamaki take kallon Mahasin kafin ta ce, yaya wannan fa shine saurayina, kuma ya zo gaisuwa ne. Saurayi? Ya maimaita da alamar tambaya. Kai ta gyaɗa kawai don duk ba ta jin daɗin abin da ya faɗa. Ya yi dai amfani da ke don ya zo ya ganta. Me za ki da wannan? Ya isa haka Mahasin, Sadiya ta faɗa a fusace, saboda ba ta taɓa kama sunan shi ba tun da suke sai yanzu. Da mamaki kawai yake kallonta. Haƙurina ya fara ƙarewa a kanka. Ka kira ni ‘yar ƙauye, ka kira ni jahila, ka kira ni kucaka, kuma yanzu kana so ka danganta ni da fasika? Ke, ni ke kalla kina yi wa irin wannan maganganu? Ƙwarai kuwa, ka saka wuƙa ka yanka ni shine ƙarshen abin da za ka yi ka huce. Ta dafe kai sannan ta ɗago. Ya tsaya cak yana kallon yadda take yanko magana. Bari ka ji, a baya na yi tunanin Yaya Habib yana da hannu a lalata rayuwata, amma daga baya na gane gaskiya. Sai dai lokaci ya ƙure min saboda na riga na shigo gidanka. Jin wannan kalamin ne ya saka ya ƙaraso gabanta da niyyar ya kwaɗa mata mari, kawai ya ji an riƙe hannunsa. Ɗagowa ya a fusace sai ya ga Zaliha ce. Kallon Zaliha ya yi ta ce, ai da kin bar shi ya mare ni, saboda ba shi ne karo na farko ba. Wasu hawaye masu zafi ne suka zubo mata. Tabbas na jahilci kaina da na yarda na shigo wannan ƙuƙubabben gidan naku. Na riga da na cuci kaina. Kun ruguza rayuwata Muhasin. A dalilin ku har zama gurguwa na yi. Na rasa ƙoda duka biyun. Yaya Habib shi ne wanda ya bani ƙodar shi. Yanzu haka ita ce a jikina. Dalilinta nake rayuwa har ka samu damar wulaƙanta ni. Kai ka sani ba kwaɗayi ne ya kawo ni gidanka ba, ƙaddara ce. Kuma har abada ba zan daina ƙaunar Yaya Habib ba, sai dai idan na daina numfashi. Sadiya, ni ke buɗe baki ke faɗa maganganu haka ko? Saboda baka san halacci ba. Duk abin da na yi maka bana burge ka. Kamar yadda ke ganin ƙaddara ce ta aura miki ni, haka ni ma ƙaddara ce ta aura min ki. To tunda ka san haka ne, Ka sake ni mana, ka sake ni Muhsin, ko na yi rayuwar 'yanci. Ta faɗa cikin kuka tare da zubewa a ƙasa. Habib kallonta kawai yake kamar ya ɗaga ta ya rarrashe ta, amma babu damar yin haka. Ganin ba zai iya zama ya ga wannan kukan nata ba, kawai ya ɗauki key ɗin motarsa ya fita. Da sauri Jalila ta bi shi. Ke kuma ina za ki je? Muhsin ɗin ya tambaya. Gurina ya zo, ba zan taɓa bari ya tafi cikin ɓacin rai ba. Tana gama faɗa ta fita da sauri. Har ya shiga mota ta yi saurin buɗewa ta shiga. Zan ɗauko kayana mu tafi kawai. Ta furta rai ɓaci. A'a Jalila, su ɗin ‘'yan uwanki ne, kuma ni ba zan haɗa ki faɗa da su ba. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, idan da na san nan ne gidan wannan Sadiyar da ka bani labari, da ban kawo ka ba. Dan Allah ka yi haƙuri, kar ki damu. Daman kina turo min address na gane gidan ne. Sai dai ba zan iya ce maki ba zan zo ba. Na gode da irin muhimmancin da ka bani a rayuwarka. Shiru ne ya biyo baya kafin ya ce, za ki iya yi mini wata alfarma? Insha Allah, idan har ba ta fi ƙarfina ba. Dan Allah ina so ki rarrashi Sadiya ta daina kuka. Ido ta ƙura masa kafin ta ja numfashi. Shikenan, zan yi hakan. Ba wai dan har yanzu ina son ta ba. Sai dai dan ita yarinya ce, tana da ƙarancin hankali. Na san mantawa da Sadiya a rayuwarka abu ne da zai ɗauki lokaci. Kar ka damu, ban ji komai ba. Amma ni ma ina so ka min alƙawari. Na me? Wannan ɓacin ran ba zai saka ka sha komai ba. Na yi maki alƙawari ko zan sha ba zan sha da yawa ba. Zan rarrashi Sadiya, amma ka yi alƙawarin kai ma ba za ka sha komai ba ko da rabin murfi ne. Idan har kuma ka sha ban yafe ba, deal ne. Har ka san za ka sha, to gara kar in rarrashe ta ma. Shiru ya kafin ya ce, shikenan, na yi alƙawarin babu abin da zan sha. To na gode. Ba dan taso ba ya tafi, ita kuma ta koma cikin gidan. Sai dai tana shiga bata tarar da kowa ba sai Zaliha zaune a falo ta yi tagumi. Ina Sadiya? Suna can part ɗin. Mai gidan ne ya ce dukkan su zo. To fa, ni ma bari na zauna. Allah ya sa dai a wanye lafiya. Amin ya Allah. Amma ke ban san ki ba. Ko family ɗin daɗin ne? Murmushi kawai ta yi. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, ma da kuwa kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ya son ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Kar ku manta da like da comment, gyara, tsokaci ko yabawa. Kar ku manta ku taya mu sharing group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Mun gode, bye.